Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne kamar yadda kuka sani wanda yake gayyato muku 'yan jarida da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayar da suka sha a cikin aikin ko kuma suke kan sha. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce nake kasancewa da ku a kowane mako. A yau ma kuma filin namu ya sake gayyato muku guda daga cikin 'yan jarida na nan jihar Kano wanda da shi ne za mu kasance a cikin shirin. Baƙo, sai a yi sallama ga masu kallon mu, a faɗa musu suna da kuma tarihin rayuwa.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Sunana Gazali Jibril Mai Mashi Bebeji, kuma yanzu haka ina aiki da Aminci Radio. Na'am, tarihi na kamar yadda abokiyar aiki ta nema, a taƙaice ni dai an haife ni a cikin garin Bebeji a shekara ta 1985. Na taso kuma a cikin garin Bebeji. Da farko na yi Bebeji Project Primary School a shekara ta 1991 zuwa shekara ta 2000 daidai. Daga nan na tafi Junior Secondary School a nan cikin garin Bebeji, wanda daga shekara ta 2000 ɗin zuwa shekara ta 2003. Daga nan ne na matsa gaba na tafi wato Government Technical College Bagauda a shekara ta 2003, na gama kuma a shekara ta 2006. A wannan shekarar ne ta 2006 na sami admission a Kano State Polytechnic School of Technology kenan, inda na je na karanci electrical daga shekara ta 2006 zuwa shekara ta 2009. To amma a wannan lokacin kusan tunda da free ND na soma, shine ne shekara 3 na je na karanci electrical. To amma wannan lokacin mun kai zuwa shekara ta 2010 sannan muka karɓi wato sakamakon result, wanda hakan ya faru sakamakon yajin aikin da aka yi a shekara ta 2008 zuwa 2009 da aka yi, na jin wajen wata 6 ne zuwa 9. So wanda wannan ya sa sai da muka samu ƙarin kusan watanni 8 a wajen kammala karatunmu. Shi ya kai ma wannan muka kai sai 2010 muka karɓi sakamako. Wanda daga nan ne a shekara ta 2009 ɗin, bayan mun gama, to sai na tafi wato irin abin da ake cewa working experience. Na tafi in je in sami experience a Pyramid Radio da ke nan Kano a shekara ta 2009 tsakani zuwa 2010. Wanda wannan shine a taƙaice, wanda bayan na zauna da Pyramid ɗin a tsakanin shekara ta 2014 zuwa shekara ta 2015, a wannan tsakanin wato sai na koma karatu, na sake komawa School of Technology da ke Kano State Polytechnic ɗin. Na ci gaba da karatuna na babbar diploma wato HND a ɓangaren wato wutar lantarki, electrical, wanda na gama a shekara ta 2016 zuwa 2017. Daga nan na tafi service a jihar Zamfara, na gama na yi shi tsakanin shekara ta 2017 zuwa shekara ta 2018. Wannan shine a taƙaice kusan ɗan tarihi na a ɓangaren inda aka haife ni da kuma yadda na yi karatu.
Na'am, to Malam Garzali, ya aka tsinci kai a harkar aikin jarida?
Eh, kamar yadda a cikin ɗan tarihin nawa na soma faɗa, tun a shekara ta 2009 bayan na gama karatun diploma, to wannan zaman da zan yi na shekara ɗaya kafin sakamako na ya fito, to sai na yi tunani, sai na ce to bai kamata in zauna haka ba. Sai na je na shawarci mahaifina da mahaifiyata da kuma wato kamar sirikina na yanzu kenan, tunda ɗan uwana ne, kamar yaya ne a wajena. To shi ma sai na shawarce shi, na ce maimakon in zauna haka, ina so zan je kamar gidan rediyo, tunda kanan Pyramid Radio tana nan, tunda lokacin muna Madobi, tana Madobi kuma tana Magwanto, amma tun daga Madobi ga Bebeji iyaka ne, kusa da kusa ne. Sai na ce to zan je nan in yi wani year working experience kafin a ce result ɗina ya fito. Shikenan suka bani dama cewar in je. So har na rubuta takarda ma, introductory letter, na cewar ina nema ɗin kamar zan je in yi wani year working experience ɗin. To wannan yasa Lokacin sai na je gidan rediyon da yamma, ina jin wata ranar Juma'a, ba zan iya manta ba.
Na'am.
Akwai wani injiniya Yahuza Ishaq da yake a Pyramid ɗin, shi na je na samu lokacin.
Na'am. Mm.
To Sunusi Umar Ringim ne a lokacin general manager na Pyramid ɗin.
Na'am.
Nake gaya masa shi Yahuza Ishaq ɗin gashi gashi ga abin da sai yake cewa ai GM ɗin ya tashi.
Na'am.
So sai dai ranar Litinin in dawo.
Mm.
To kafin ranar Litinin ɗin in dawo shine kuma sai aka canja GM ɗin.
Na'am.
Tunda gidan rediyo ne na gwamnatin tarayya, sai aka kawo Haruna Aliyu Hadeja.
Tabbas. Mm.
Shi ya zo a matsayin sabon GM. To wannan yasa lokacin bayan na zo aka ce yanzu sabon GM ne, in bari an kwana 2 ya zauna.
Na'am.
To bayan kwana 2 ya zauna a ofis, na zo na kawo takarduna, na kawo admin nan. To tun abin da suka so mu a lokacin, so mu fa ba ma ba da ko sisi. Sai na ce musu ai ni ba wannan nake so ba dama. Buƙata ta in zo in yi shekara ɗaya da ku in samu experience akan aikin.
Duka tabbas. Tabbas.
In na yi shekara ɗaya result ɗina ya fito in tafiya ta.
Na'am.
To wannan yasa ina zaune tunda matsayin engineering na karanta sai aka bar ni a department ɗin engineering.
Mm. Na'am.
So ina zaune ina aiki wannan wajen shekara ɗayan. So yanayin ƙoƙari na da suka gani, tunda ni aikin na je dama in koya.
Tabbas.
To don isa bana wasa, komai zan yi.
Mm.
To yanayin in ƙoƙari na da suka gani a lokacin, bayan na yi shekara ta ɗaya zan yi sallama da su, sai suka ce in zauna.
Na'am.
Za su yi abin da ake ce min retaining ɗina, in ci gaba da zama da su.
Na'am.
To wannan yasa sai na zauna ɗin. Wannan yasa ban ci gaba da karatu ba duk da na karɓi result ɗina. To amma dai ina ta so in ci gaba da zaman da su in sake ganin abubuwa.
Mm. Na'am.
Wanda yasa har na ci gaba da zama da su ina nan. So abin da yasa kuma na juye na koma aikin jarida ɗungurungun.
Na'am. Ha'in da ha'in kenan.
Yauwa. To ina wannan ɓangaren injiniyoyi ɗin. To kamar yadda na gaya miki ina da ƙwazo gaskiya.
Mm.
To sai ya zamana duk injiniyoyi na gidan rediyon da suke a ɓangaren duk mun saba da su tunda ina wannan.
Gaskiya.
To duk wanda ba zai zo aiki ba sai ya ce ni in zo in riƙe masa aiki.
Na'am. Mm.
To sai ya zamana kusan ko da yaushe a cikin aiki nake.
Tabbas.
So ana wannan shi kuma shugaban sashen injiniyoyi sai ya fuskanci kai wannan kamar zai lalata, zai shagwaɓa masa ma'aikata.
Tabbas. Mm. Tabbas.
Kowa baya son zuwa aiki ne yanzu.
Kowa sai dai ya ce kai ka yi.
Eh, so ana tafe ana haka kawai shi yasa sai ya ce to kawai ya kore ni daga wannan department domin in sama wa ma'aikatansa lafiya su ringa zuwa aiki.
Gurin. Eh. Na'am.
Sai ya ce ya kore ni. To ni kuma lokacin da nake wannan ina engineering ɗin ban tsaya iya engineering ba.
Na'am.
Duka ina shiga sauran ɓangarori, in shiga studio in ga yadda ake editing.
Mm. Na'am.
Haka tunda ina engineer zan je in ga announcer.
Mm.
Lokacin Mas'ud Mato Garo yana announcer, ni kuma ina engineer.
Na'am. Eh.
So duk ina ganin irin abubuwan da suke da programs da waye da karanta labarai. To duk tunda ni aikin na je koya gaskiya. To shi sa komai ina zuwa in ga, in sa ido in ga cewa in ga yadda abun yake don in ga na iya.
Ƙwarai. Yanda tabbas. Mm.
So wannan shi ya bani dama. To ana tafe a haka kusan a shekara ta 2015, a lokacin mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya ci zaɓe.
Na'am.
To sai aka samu canjin shugaban gidan rediyon, sai aka kawo Garba Ubala Ɗanbatta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bayan duk an samu canje-canje kenan, na kawo miki dalilin da ya sa na shiga aikin jarida ne.
Tabbas. Tabbas.
To shi kuma da izo a lokacin ina stranding a cikin tsakankanin gidan rediyo, bani da department.
Mm.
Amma dai ko ina da ni tunda na iya editing, na iya tunda a lokacin duk su zare da abawa ina yi, har announcer ma duk an sa ni ina announcer.
Ƙwarai. Na'am. Ƙwarai.
Da izo shi kuma sai ya ce to shi yana buƙatar mutanen da suke zaƙaƙurai a wajen aiki.
Mm.
So lokacin na koma HND ma ina makaranta sai ake ce masa ai gani ina ɗaya daga ciki.
Na'am.
So aka zo ina makaranta aka kira ni aka ce in zo GM yana son gani na, in na taso in shigo da wuri.
Na'am.
Na zo GM ke cewa kai ne Gazali?
Mm.
Ce in ce to aiki ne nake so za a yi amma an gaya mun abin da ya raba ka da shugaban sashen injiniyoyi.
Na'am. Na'am.
Sai na ce to shi kenan ba matsala zan yi.
Mm.
Sai ce to tunda haka ne yanzu za mu buga maka sabuwar ofa ta matsayin ɗan temporary, amma za mu kai ka sashin labarai da al'amuran yau da kullum.
Na'am.
Ba za mu mayar da kai ɓangaren injiniyoyi ba saboda shi shugaban ka kai ga cewar ya kore ka, amma mun yi ƙarfa ƙarfa mun dawo da kai.
Na'am. Ba da an da tabbas.
Mun sake ɗaukaka amma mun mai da kai sashin labarai da al'amuran yau da kullum.
Mm. Gaskiya.
So kin ji abin da ya dawo da ni nan ɓangaren ka'in da na'in.
Na'am.
Amma tun lokacin da nake a matsayin injiniya, hakan bai sa na tsaya a ɓangaren injiniyoyi ba tun kafin na bar sashin injiniyoyi.
Mm. Na'am.
Don ina karanta labarai, bana manta Habib Jafar Madobi shi ya ringa guiding ɗina, wato ya ringa ɗora ni ga yadda zan ringa karanta labarai.
Na'am.
So sannan akwai kamar zan iya cewa farkon ranar da na soma yin Zare da Abawa, akwai Abba Halilu Getso.
Na'am.
Lokacin ranar da na soma presenting, wani abu ya faru a Pyramid ɗin. So sai ai irin iza mana ba ma'aikata sosai, duk an tafi, tunda lokacin daga nan Magwan ake ɗiban ma'aikata daga nan Kano.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai mota da take ɗiban sai ta tafi da su zuwa can Madobi.
Na'am. Madobi. Na'am.
To a lokacin ranar wani abu ya faru wanda ya sa ma'aikata da wuri suka dawo nan. To mu kuma tunda injiniya ne dama ni a can nake aiki, aiki na a can yake.
Mm. Na'am.
So sai zamana babu reporters da yawa.
Mm.
To wannan sai isa kawai aka ce ai in zo kawai in nemo labari ni ma kowanne ne in zo kawai in rubuta a Zare da Abawa.
Na'am.
Wannan isa na je na ɗauko wani labari, ina jin wani labari ne da ba zan taɓa manta da shi ba, da na yi shi kusan a ƙasar America ne aka haifi wani jariri.
Mm. Na'am.
Jariri ne da aka haife shi sabuwar haihuwa amma ya kai nauyin buhun siminti 2 in zan iya tunawa.
To.
Shine report ɗina na farko da na soma yi a Zare da Abawa.
Gaskiya. Gaskiya.
An haifi jaririn yana da nauyin kamar kimanin buhun siminti 2.
Mm.
Wanda na zo ne wannan labarin.
Gaskiya. Mm.
Dan kusan da aka ji na yi labarin ma mutane suka ji, eh, sai ake ta cewa wane ne wannan ma'aikaci ne wannan wani sabon ma'aikaci, duk da da ana ji na ɓangaren injiniyoyi ana faɗan sunana injiniya mu kaza kaza.
Dole zai ja hankalin jama'a. Na'am. Na'am. Tabbas.
To amma sai aka ji na yi wannan rahoton.
Mm.
Wannan yasa mutane suke ta mamaki, ah to waye wannan kuma ya zo ina ta abu, tunda da ai ba murya ta ake ji ba, sunana kawai ake ji.
Suna ba tabbas.
Eh, to shikenan a haka a haka shikenan sai na ci gaba ina yi, wanda har ya zamana na zo na yi presenting na shi Zare da Abawan.
Mm.
Muka ringa yin shirin hajji haka dai na tafi dai ina ta yin abubuwa wanda ina injiniyan duk na ringa irin wannan abun.
Na'am.
So ina ɓangaren injiniyoyi, ina kuma ɓangaren shirye-shirye da sashen labarai da al'amuran yau da kullum duka.
Mm. Na'am.
So wannan shine inda na tsinci kaina a ɓangaren jarida wanda na ci gaba da tafiya a kansa a taƙaice kenan.
Na'am, to Malam Garzali, me ya ja hankalinka tun a lokacin bayan ka gama karatu ka ce bari ka shiga aikin jarida ka bayar da gudunmawa?
Eh, abun da na duba akwai abu na farko da na soma duba wanda shi ya sa min sha'awar aikin rediyo. Abin gudunmawa nake so in bayar.
Na'am.
Musamman yadda na ji a lokacin akwai wani shiri da Salihu Ismail Kabuga lokacin suke yi na wani Juma'a, barka da Juma'a, suke gayyato malamai haka irin suna tunatarwa akan huɗuba da sauran abubuwa na Juma'a haka.
Na'am. Mm. Tabbas.
Sannan akwai su Habib Jafar Madobi a lokacin zan iya tunawa su ma suna yin shirye-shirye na addini tare da Salihu Ismail Kabugan da suke yi, wanda wannan ya ja hankali na sosai.
Mm. Mm. Na'am.
Sannan akwai irin su Masaud Mato Garo suna yin irin wannan shirin na Zare da Abawa, tunda shi ne yake presenting a lokacin, Abdullahi Ɗan Bala Gwarzo yana matsayin producer na program ɗin.
Na'am.
So wannan labarurruka da suke bayarwa abin sai ya bani sha'awa.
Na'am. Na'am.
Sai isa na ce to ina so ni ma zan zo in ringa ba da gudunmawa. Musamman duk da ni na san a matsayin injiniya nake, to dama a matsayin injiniya na san zan shiga gidan rediyo.
Na'am.
Amma babban dama ni abin da nake so zuwa gaba in juye. Saboda akwai lokacin ba zan manta ba, an yi na taɓa jin hirar da aka yi da Halilu Getso, wato babban ubanmu kenan ko kuma in ce kaka ma.
Na'am. Tabbas. Kaka ba?
To ana hira da shi sai na je yana ba da tarihinsa cewar ai shi ba ma ɓangaren jarida ya karanta ba.
Mm.
Shi ɓangaren noma ya karanta amma kuma ga shi yanzu.
Na'am.
To wannan shi ya ɗaura min wata himma a cikin zuciyata na cewar ko da ni ma ɓangaren injiniyoyi na karanta, to amma wannan ba zai hana ni cewar in je in ba da gudunmawa a ɓangaren aikin jarida ba.
Yana aikin jarida. Mm. Tabbas. Jarida.
So wannan shi ya sa ɗin gaba ɗaya sai na ce to lallai can ya kamata in je in yi working experience ɗin.
Na'am.
Wannan kin ji abin da ya jawo hankali na kenan har na shiga aikin jarida don in ba da gudunmawa.
Na'am. To masha Allah. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin 'Yar Cikin Gida ne daga ɗakin mu na yaɗa shirye-shirye na Matashiya TV, inda kuma muka kasance ko kuma in ce muke kasancewa da Garzali Jibrin Mai Mashi Bebeji, wanda aka fi sani da Abu Ammar, kuma shugaban shirin Idon Mikiya na gidan rediyo Aminci. Za mu je mu karɓi saƙon talla, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa.
Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To Malam Gazali, a lokacin da ka fara yin aikin, wannan shiri ka fara gabatarwa?
Lokacin, kamar yadda na gaya miki, kusan wannan rahoto dai shine abin da shine na farko da na so Mai farkon shirin.
Shine na farko farkon shirin.
Sannan abu na biyu, a lokacin kusan tun da daga nan muka ci gaba da ba da rahoto a Zare da Abawa, kamar da sauran abokanan aikina na wannan lokacin da muke ta ba da rahoto kullum da mu ake ta yi. To tafe-tafe ana haka, kusan presenter na program ɗin Masaud Mato Garo ya koma ɓangaren siyasa. Sannan akwai Kabiru Inuwa Hayan Hago da Umar Sani Ƙofar Na Isa, duk sun ringa presenting ɗin program ɗin. So wanda daga baya duka shi Kabiru Inuwa Hayin Hago ya tafi wani ɓangaren. So wannan sai isa ni ma sai na shiga na ringa presenting ɗin na program ɗin shi Zare da Abawa. So haka haka ina tafi ina yi. So aka zo ana shirin aikin haji wanda Abdullahi Dan Bala Gwarzo yake gabatarwa a lokacin. To ni ma mun ringa masa rahotanni kala kala a ciki, wanda har ta kai ga daga baya ma sai na zo sai na ringa presenting ɗin program ɗin na aikin haji. So ana haka, akwai lokacin da tafiyar tana ta tafiya, akwai shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi, shi ma Habib Jafar Madobi, so ya bani na wani lokaci, shi ma na ɗan ringa gabatar da shirin wanda ake yi tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa.
Shirin.
So na yi shirin ina jin sau uku na gabatar da shi a wannan lokacin. So haka haka dai ina tafiya, wanda kuma daga nan sai kuma na shiga ɓangaren gabatar da shirye-shirye, wato announcer kenan. So wanda kusan har a yanzu da nake a Aminci Radio ɗin ina ɗaya daga cikin masu gabatar da shirye-shirye, announcer. Kusan na iya cewa ma ni ne shugaban wannan sashen kusan masu gabatar da shirye-shirye, announcer da ake ce musu kenan. Kusan dama ina shugabanta ɓangaren current affairs, wato sashen al'amuran yau da kullum, sannan kuma ga ɓangaren su masu gabatar da shirye-shirye, wanda a haka kusan nake tafiya har zuwa yanzu.
Na'am. So yanzu aƙalla za ka yi shekara nawa kenan a gidan rediyo Aminci?
Aƙalla yanzu tun 2017 kenan, shekara ta 2017 da aka buɗe Aminci Radio, kusan da mu aka buɗe ta gaskiya. To aƙalla yanzu shekara ta na doshi shekara 5 kenan a gidan rediyo Aminci ina aiki da su. Wanda gabanin nan daga shekara ta 2009 zuwa 10 da nake a Radio Pyramid zuwa shekara ta 2017, kika lissafa aƙalla za ki ga na samu shekara 7 zuwa 8 a Pyramid kafin na dawo nan Aminci Radio. Aƙalla dai yanzu a harkar aikin jarida ina da shekara aƙalla ta kai 12 zuwa 13 ina aikin jarida.
Gaskiya an sha miya.
Akwai dai wanda suka sha miya. Akwai wanda suka sha miya. Na'am.
To Malam Gazali, a aikin jarida kana da iyayen gida?
Eh, ina da iyayen gida.
Ko da ba su koya min aiki ba, so amma ina da iyayen gida wanda mun yi aiki tare da su. Na farko, tun daga farko da na somo, ni irin mai sauraron gidajen rediyo ne dama. Tun lokacin a nan Kano, ina jin daga Rediyo Kano sai Freedom sai Pyramid. So ina da yawan sauraron gidajen rediyon nan. So ko da na zo na shiga Pyramid, so ina yawan ɗaukar abubuwa na mutane daban-daban. Ko da nake ina idan Garo yana, misali Masaudu Mato Garo idan yana announcer, so ina jin pattern ɗinsa. Ban je na ce ya koya min ba, amma ina saurara, ina ɗauka. Haka Jobawa idan yana yi dukkan, to a haka sauran gidajen rediyon su ma suna yi, duk ina saurara. So wannan shi yasa lokacin da na shiga announcer, babu wani tartibin wanda zai ce ya koya min ga yadda ake announcer. Tunda kamar yadda na gaya miki, injiniya ne ni, kuma Mas'ud Mato Garo ranar da nake aikin injiniya na ranar Asabar, Mas'ud Mato Garo shi kuma yana announcer. So wannan yasa in an zo buɗe station ina ganin yadda yake yi. In ya zo rufe station da daddare ina ganin yadda ake sa program duk ina, tunda ni na gaya miki dama na je ne in koyi aikin jarida. To shi sa komai ina sa ido na akai. So kamar yadda kika yi magana iyayen gidana, kusan ban zauna da wani in banda kamar Habib Jafar inda na gaya miki ya ringa saita min yadda zan ringa yin labarai. So amma kamar ɓangaren announcer babu wanda ya nuna min wannan, ganin in ga wancan yana abu kaza, wancan yana abu kaza, da yau da kullum tun ina gwadawa Garo in je in buɗe masa station, in sa station ID da waƙoƙi da addu'o'i duk ni nake sawa. Shi lokacin ma wani lokacin ma yana can yana harkokinsa da safe ko yana baccinsa ma. So ni duk zan masa, duk sati ni nake masa wannan. To haka sauran announcer idan sun zo su ma ne musu wannan. Saboda lokacin da na koma karatu na HND, dawowa ne na tare a gidan rediyo gaba ɗaya. Sai zamana kwana 6 nake a gidan rediyo, kwana ɗaya nake tafiya. Ranar Asabar in mun taso daga lecture, na shiga Magwan, na gama abin da zan yi, to in na tafi Madobi, to daga nan sai in je Bebeji sai in kwana ɗaya. Ranar Lahadi da rana sai in sake dawowa Madobi, sai in zo a Lahadin in zo in yi announcer, da safe kuma Litinin sai in to cikin garin Kano in zo makaranta. In na gama in shiga Magwan, daga Magwan haka na ringa yi. Shi sa kwana 6 nake a gidan rediyo. So iyayena ya sa ma wannan sai suka sallama mun, suka ce duk wani abu na gida, ayyukan gida da waye duk an bawa ƙanni, an sallama wa gidan rediyo, abin da suka ce mun kenan. So wannan shi ya bani gaskiya dama isa sai na ringa koyar abubuwa da yawa. So amma kamar iyayen gidana da kika faɗa ɗin, kamar akwai Ziledeni Sidi Mustapha Ƙaraye, kusan shi ma ban zauna da shi ya koya min abu ba, amma akwai wani program da irin gayi a faɗa a cika. So ni na ringa masa editing a studio. Mun yi tun daga shekara ta 2011 har zuwa shekara ta wajen 2012 zuwa 13. Ni nake masa editing. Duk sati ake yin program ɗin ranar Asabar. Ina jin ƙarfe 8 na dare ake yin sa ranar Asabar. So ni nake masa editing. To wannan editing ɗin da yake, duk irin pattern ɗin da yake na gabatar da shirin, so ina riƙewa. So ina da wani abu, in dai na ji mutum ina yin abu ina ƙoƙuwar saurin ɗauka. So pattern ɗin yadda yake gabatar da program ɗin, so sai nake ɗaukar sa ina yi. Shi yasa to kamar Ziledeni zan iya cewa ta wannan fannin ya zama uban gidana ne gaskiya. Na ɗan ɗauki abubuwa da yawa a gurinsa da irin Hausa da yake amfani da ita. Tunda a lokacin Ziledeni ina ɗaya daga cikin 'yan jaridan da ake ji da su wajen iya yin salo na karin magana da kuma salon magana ma kansa, da irin ki ji an ɗauko Hausa irin ta gargajiya ɗin na an yi amfani da ita. So yana da wannan. So shi sa duk irin wannan na ɗauke su. Kuma kamar ni ma tunda na taso a ƙauye ne, duk irin wannan kalmomin na sassan su sosai. Kuma har yanzu da nake ɗin nan, duk sati na kan tafi in je Bebeji in kwana ɗaya biyu, kuma zan shiga cikin wanda suke 'yan ƙauyen ma, wanda ma ƙauyen da bai kai Bebeji ba ma zan shiga cikin su, wanda duk abin da suke yi wani karin magana da waye da duk ina ji ina ɗauka irin wannan. So wannan shi yake ɗan nuna min da wasu abu. Amma dai takamaimai wanda zan iya cewa gwani na Ziledenin, gaskiya na koyi abubuwa da yawa a wajen shi. Sai kuma Yakubu Musa Fage, wanda shi ma kusan zan iya cewa tunda duk tare mun zauna dai tare da a ƙarƙashin Ziledenin haka, mun yi program sosai haka da su Yakubu Musa Fagen. To shi ma ɗin tun san yana da irin waɗannan azancin zance da waye. To shi ma na ɗan ɗauki abubuwa da yawa a wajensa, duk da ba mu zauna ni da shi one in one ya koya min wani abun ba. So amma na koyi wasu abubuwan da yawa gaskiya shi ma a wajensa.
To Malam Gazali, baya ga aikin jarida kana wasu ayyuka na daban?
Eh, gaskiya ina ayyuka da dama gaskiya. Tunda ban zauna cewar kawai na dogara da aikin jarida ba gaskiya. Tun kafin na soma aikin jarida akwai yayana yana yin harkar bidiyo kyamara tun lokacin yana karatu.
Na'am.
To da ya gama karatu ya zo ya samu aiki, to sai ya koya min wannan aikin na ɗaukar hoto mai motsi, bidiyo kenan.
Na'am. Bidiyo. Na'am.
So wanda na ringa yin wannan aikin kusan tun ina secondary school nake yi. Har in ce miki ma dai har yanzu kusan, eh, har yanzu kusan ina yi, amma dai yanzu aikin ya ragu sosai gaskiya.
Ka ce komai dai da ruwanka.
Ƙannena kusan su na bawa tunda ban da lokaci yanzu.
Na'am.
Amma dai na iya wannan aikin gaskiya, ɗaukar bidiyo shine aiki na gidan biki da wajen taro na 'yan siyasa, suna irin wannan duka na ringa yi gaskiya tun da wanda amma daga baya sai na bawa ƙannena nima bayan na gama karatu, tunda da na dawo kamar Pyramid ina abu, to yanayin aikin na ya canja.
Na'am. Suna, taruka, na'am. Na'am.
So duk da ina Pyramid ɗin amma ban daina ba.
Na'am.
Sai dai kamar irin bukukuwa a gidan mata, tunda ina ganin na ɗan soma girma sai na daina shiga, ƙannena su sai su shiga. Amma idan taro ne irin haka kamar na wani siyasa ko wani abu in za a yi wannan, nakan karɓa in je in yi.
Tabbas.
Ko kuma idan taron ma misali na ɗaurin auren ne ana buƙatar da kamar ƙwararre, zan karɓa in yi a wajen maza.
Harkar maza.
Amma shiga wajen mata sai in bawa ƙannena ƙanana su sai su shiga sai su yi.
Tabbas. Tabbas.
Wanda kusan wannan ina yin wannan.
Na'am.
Sannan kuma tun daga secondary school kamar an koya mana zane irin na gidaje ɗin nan, wanda tun a nan na koya har yanzu kuma ina yin zane na gidaje haka, zane na gida ina yi, shi ma yana ɗaya daga cikin sana'ata da nake yi.
Na'am.
Eh, so gaskiya ina yin wannan.
Lallai.
Sannan kuma ni manomi ne gaskiya, ina noma.
Lallai.
Amma manomin ƙaramin manomi ne mai noma abincin da zai ci ne.
A to ai daga ƙaramin ake zama babba.
To wannan dai shine a taƙaice irin ɗan abubuwan da nake yi.
To Allah yayi jagora.
So amin summa amin.
To mu dawo batun ƙalubale. Ka san dukkan abin da ka sa a gaba na harkar rayuwa dole sai an samu ƙalubale.
Na'am.
To waɗanne irin ƙalubale kake fuskanta ko kuma ka fuskanta?
Gaskiya ne na fuskanci ƙalubale tun a farkon soma zuwa na Pyramid. Kamar yadda na gaya miki tun farkon wannan hira, lokacin da na kai takardata ta neman a bani izini zan zo na yi shekara ɗaya, wani year working experience da ake cewa.
Na'am.
Kusan ita shugabar sashen gudanarwa ta Aminci Rediyo ɗin a lokacin ta gaya mun ba sa ba da kuɗi. Sai na ce eh, gaskiya ni ba don kuɗi nake ba.
Na'am.
To tunda a lokacin rayuwar ɗan makaranta ne ya gama karatu babu aikin yi, to kin ga kuma gashi zan ringa zirga-zirga daga wato Bebeji zuwa Madobi zuwa kuma Magwan wannan harkar, kuma ba kuɗi nake samu ba, kuma lokacin aikin soma shi na yi, ba wasu na sani ba, ballantana a ce za a ringa bani shirye-shirye na kuɗi da zan ringa kawo gidan rediyo ana samu nima ina samun wani abu.
Tabbas. Tabbas. Na'am.
So wannan ya ban ƙalubale wanda kusan sai mahaifina da mahaifiyata wani lokacin su za su zuba min mai a mashin. Zan hau mashin in zo wajen aiki, in zo ban da ko sisi.
Na'am.
Gashi ni kuma ina da irin kawaici ɗin nan, duk da mun saba da ma'aikatan, amma sai in zo in wuni da yunwa.
Na'am.
Ba zan iya tambayar wani ko da ₦10 in ce ya bani zan siyi ruwa ko wani abu ba. Haka zan koma da yunwa.
Na'am.
Wanda a ƙarshe kusan ma'aikatan suka fuskanci ɗabi'una irin wannan, sai i zamana sai a ringa sai mun ma abinci. Haka su za su sai mun abinci in sha. Akwai wata mai fura ana ce mata Marka. Za mu ringa siya a sai mun fura in sha.
Na'am.
Haka haka dai muka saba sai i zamana, amma kafin mu saba ɗin na sha wahala gaskiya, musamman ɓangaren yunwa da ɓangaren wannan transportation ɗin.
Na'am.
Sannan kansa a aikin tafe-tafe, tunda yau da gobe kana yi, ba a rasa ƙalubale nan da can.
Tabbas.
Musamman akan ɓangaren aikin kana so ka yi wani abun, wani abun ya zo ya tare ka.
Na'am.
So akwai ƙalubale guda ɗaya da ba zan taɓa manta da shi ba, shine akan nemo talla. Bana manta wani lokaci muna zaune a Madobi. So akwai wani ɗan siyasa ya zo wucewa, ɗan Kiru ne.
Na'am.
Sai ya zo daga Kano ya zo Madobin zai wuce, sai ce sai ya shigo ta gidan rediyon. Sai ya zo ya ce a shekara ta 2011 ne ana wannan rurumar siyasar.
Na'am.
Sai ya zo ya ce yana son a yi masa talla. To lokacin ni ne injiniya, ni nake aikin dare.
Na'am.
So kuma sannan shi announcer baya harkar tallace-tallace, ga gidan rediyon dare ne, daga mu sai mai gadi, sai aka zo aka kira ni. So bayan an kira ni na zo shi kenan muka tattauna da shi.
Na'am.
Na kira head of marketing lokacin na gaya masa gashi gashi. Aka tsadance gashi abin da za a biya. Lokacin na jin 20,000 ne ma zai biya kuɗin tallan, sai ya ɗauko 10,000 sai ya bayar.
Na'am.
Sai ya ce 10,000 kuma gobe idan na shigo cikin garin Kano Mu yi waya da shi zai cika.
Na'am.
To na ajiye wa head of marketing wannan kuɗin. Washe gari da ishigo na bashi kuɗin, na ce za a ciko wannan kuɗin.
Na'am.
Shikenan, bayan na shigo cikin gari, so GM lokacin Garba Ubala Ɗanbatta na gida na wannan lokacin, sai zo yake, na je na same sai yake gaya min, sai yake cewa, "Gazali, ka yi haƙuri, wannan wanda ya kawo talla na jiya ɗin nan, to wai ashe client ɗin wani ne, wato ma'ana uban gidan wani ne a gidan rediyon Pyramid ɗin.
Na'am.
Duk wani talla da wannan ɗin zai shi yake ba.
Na'am.
To saboda wannan tallan ya zo ba ta hannunsa ba, yanzu ya zo yana ta irin wani kamar wani abu da ya haka, ba na so da abu irin yana nuna da yana so ya kawo cikas akan abin.
Tabbas. Na'am. Na'am.
To amma ka yi haƙuri. Sai GM ɗin a lokacin ma sai ya ɗauki 2,000 sai ya bani a cikin wannan 10,000 da aka bayar.
10,000.
Ya ce, "Gashi ka riƙe."
Na'am.
To sai na kira, saboda a lokacin na gaya masa ne ta kiran wancan wanda ya kawo tallan ya ƙi ɗaga wayar ta.
Na'am.
Da na je na gaya masa, ya ce, "Ai kaji kaji ga abin da ya faru." Shikenan. To wannan abun ƙalubale ne da ba zan taɓa manta da shi ba. Sai na ce, to ashe abin haka yake.
Gaskiya.
To wannan sai isa gaba ɗaya sai na fita harkar duk wani talla, ba abin da idamun da nemo talla, saboda wannan abin da ya ɓata.
Na'am.
Kuma ni a rayuwata ba na son abin zargi, ba na son abin da zan yi misali ai zargin ko na karɓo kuɗi na riƙe ko a irin wannan.
Tabbas. Tabbas.
To shi yasa duk nake da wannan wani taka tsantsan. Wannan ƙalubalen shine abin da ba zan taɓa manta da shi ba. Sai kama akan harkar aikin ba a rasa ƙalubale nan da can.
Na'am. Ƙwarai.
Wataƙila wani akwai abin da kake yi ba ka burge shi, ko ka yi wani abin yana jin haushi irin wannan.
Tabbas.
To wani izo ya gwaɓa maka wata magana, duk irin wannan. So akwai irin wannan ƙalubalen gaskiya da muna gamuwa da su sosai.
Na'am.
Mm.
To baya ga ƙalubale, waɗanne irin kuma nasarori aka samu a aikin?
Eh, nasarori da zan iya cewa na samu, kusan zan iya cewa duk wannan abin da na gaya miki, duk abin da na yi na ɓangaren shirye-shirye, karanta labarai, har da na zo Aminci Rediyo, ban taɓa neman wani matsayi ba.
Na'am.
Duk abin da na zama bani ake yi. Kama daga lokacin, kamar yadda na gaya miki, tun soma rahoto na na Zare da Abawa.
Na'am.
Kin ga wani abu ne ya faru, babu wasu gashi na je da son abin gidan rediyon amma ban nuna ba.
Tabbas.
Na da son in yi labaran, in yi rahotanni na je, amma ban nuna ba, na ci gaba da zama injiniya na.
Tabbas.
So sai da wata gaba ta zo aka samu wannan ba ma'aikata, sai Abba Halilu Getso ya ce, "Kawai ka zo kai mana rahoto a Zare da Abawa."
Tabbas. Ka je ka yi. Tabbas. Na'am.
To kin ga wannan shi ma ba ni na nema ba, sa ni aka yi na yi.
Tabbas.
Haka duk ɓangaren announcer shi ma akwai wani Isa Uzairu Madobi wanda yana Horizon FM ta Jigawa, dama ma'aikacin can ne. Shi ma lokaci guda da ya ga yanayin zamantakewar kawai ya ce, "Kawai zo ka zauna a kan console."
Na'am.
Na ce ai ban taɓa ya ce, "Kawai zo ka zauna malam, ai ka daɗe a gidan, za ka iya yi." To wannan ya sa kawai na zauna ɗin kuma, tunda dama na iya sa waƙa. To a lokacin ban yi ƙoƙarin in ce zan ringa magana ba. Waƙa duk wani station ID da waye duk ina yi.
Na'am.
To sai zamana ina sai in tuno abin da Garo na ji ina cewa akan abu, ni ma sai duk irin wannan announcing sai na ringa irin wannan. So waɗannan nasarori ne da na samu har zuwa na a ɓangaren a zo a sa ni a ɓangaren labarai da al'amuran yau da kullum, duka kin ga sa ni aka yi. To har Aminci Rediyo da zan koma, su ma ɗin da suka aka nemi in kai takarduna, ba a ce gashi ba ina so a ban kaza ba. Su suka ga dacewa suka bani announcer na farko kenan.
Na'am. Ƙwarai.
Sannan bayan na je ina announcer ɗin, shugaban gidan rediyon shi ya ga dacewar in zo in ringa presenting ɗin shirin Idon Mikiya.
Idon mikiya. Na'am.
Da kanshi, ni ba wani abu da na taɓa nema. Bayan ina presenting ɗin Idon Mikiya kuma sannan ina announcer, su suka zo suka ga dacewar in zo in karanta labarai.
Tabbas.
Aka sa ni a mai karanta labarai.
Na'am.
Bayan an yi wannan tafe-tafe, sai aka zo sai aka ce to ai tunda ma kamar ina ɓangaren announcer, sai aka ce an bani shugaban sashin wato gabatar da shirye-shirye.
Idon mikiya. Ƙwarai.
Shi aka soma bani a matsayin shugaban DCS kenan da ake ce musu na Aminci Rediyo.
Tabbas. Eh. Na'am.
So ana wannan kawai sai kuma wata rana aka zo aka sake cewa an bani shugaban sashen al'amuran yau da kullum na Aminci Rediyo.
Na'am.
So duka wani abu da nake yi, hatta da shirye-shirye da nake, duk wani abu da aka ji ne a gidan rediyo, babu wani abu da na taɓa nema. Kawai sai dai kawai a duba cancanta, ina cancanta a yi mun, a yi mun.
Tabbas.
So ni wannan shine babban nasara ta, wanda kuma na tabbatar duk wanda ya tafi akan irin wannan ɗin zai gamu da irin wannan nasara ɗin gaskiya. Shine abin da zan iya cewa na samu nasara.
Na'am.
Duk wani abu da na samu a harkar rediyo, to gaskiya ban taɓa nema ba, yi min ake yi.
Na'am.
Kuma wanda ya wannan ya bani dama, kusan za ki ga aiki ne ba na kuɗi ba. Kamar yadda in zan iya tunawa, akwai wani sabon shugaba Tsohon shugaba da na taɓa faɗi wanda na je kai masa takarda, wannan Sunusi Umar Ringim, marigayi, Allah ya ji kansa, ya rasu.
Mm. Mm. Amin.
Ya taɓa tara ma'aikatan Pyramid, wanda daga baya ma akwai shi Haruna Aliyu Hadejia ya taɓa faɗa mana na cewar shi aikin jarida ba aiki ne na kuɗi ba.
Mm.
In dai so kake ka yi kuɗi, to tafi kasuwa ko ka je ka kama wata sana'a, amma shi aikin jarida ba na kuɗi ba ne.
Tabbas. Na'am. Mm.
Ice in ka ga mutum ya yi kuɗi, ɗayan biyu: ko dai ya sauka daga kan tsarin na aikin ya koma yin wani abu na daban wanda ya saɓa doka aikin, ko kuma dama yana wasu harkokin a baya, ina kamar sana'o'insa, ina haɗa da aikin jaridar.
Na aikin. Na'am. Mm. Tabbas.
Ice to sai dai kuma a ƙarshe a aikin zai iya samun abin duniya ko kuma zai iya samun arziki, tunda aiki ne shi da za ka yi cakuɗuwa da manyan mutane, gurin da baka isa ka je ba in haka ne aikin jarida zai kai ka.
Mm. Sai ka je. Tabbas.
To wannan zai iya sawa sai ka ga kuma sanadiyar arzikinka ta zo. In zan iya tunawa, kamar akwai babanmu ko kuma in ce kakanmu, Baba Halilu Ahmad Getso.
Na'am. Mm. Na'am.
Akwai lokacin da muka je wata hira da shi lokacin ina Pyramid. Akwai wata nasiha da ya taɓa mana wanda har gobe ita nake tunawa.
Mm.
Yace lokacin da ya gama aiki a Rediyo Najeriya Kaduna a matsayinsa na darakta na gidan rediyon gaba ɗaya.
Na'am. Mm. Na'am.
Yace wallahi a lokacin a asusunsa bai da ₦30,000. Gashi darakta ne na gidan rediyon, amma bai da 30,000 a asusunsa. Amma a lokacin da muka je hirar a shekara ta 2014 ne, ana gab da za a yi zaɓen Jonathan da Buhari a lokacin. Sirrinsa ne wannan, ba zan faɗa ba. Yake cewa ina da kimanin kaza a lokacin. Sai bayan ya gama aikin sannan abubuwa suke ta zo masa wannan abu.
Na'am. Suke ta
To ice mu ma mu yi haƙuri. Haka aikin ya gada. Wani lokacin sai ka gama aikin ma ka daina shi, sannan kuma za ka ga buɗi yana ta zuwa ma. Amma abin da ake so, lokacin da kake aikin, duk wahalar da kake sha ka jure. Ka tsaya ka yi aikin akan ƙwarewa da gaskiya da riƙon amana, kuma ka bi ƙa'ida ta aikin.
Mm. Tabbas.
So in dai ka bi wannan, in Allah ya yarda ba za ka tozarta ba.
Na'am.
Aikin jarida aiki ne na rufin asiri.
Na'am. Na'am.
Wannan shine.
Na'am. To Malam Gazali, wane matsayi kake so ka cimma a nan gaba?
To kin bani dariya gaskiya. Matsayin da nake so in cimma, matsayi a yin Allah ne. Duk matsayin da na samu a yanzu, duk da ba wani matsayi ba ne, amma dai alhamdulillah na gode Allah ba na cikin manyan 'yan jaridu.
Tabbas. Ha.
Matsayin da na samu ɗin da nake yanzu ɗan a matsayina na ɗan tsugulutu a kan wannan matsayi, kusan gaskiya ban taɓa tunaninsa ba. Tun lokacin da na shiga aikin jarida, kullum burina ni kawai ƙwarewa a aikin nake so.
Na'am.
Kuma har gobe akan hakan nake.
Na'am. Mm.
Bana wani hasashen in kai wani matsayi ko in abu, a'a, ni in ƙware a aikin kawai, ni har gobe abin da nake so kenan.
Mm.
So abin da nake so idan na ƙware ɗin, to Allah kuma shi ya san yadda zai yi da ni. Kawai ni abin da na bari kenan, amma ba ni da wani zaɓi da zan ce yanzu ni so nake ko in kai kaza ko saboda duk waɗannan abin da na zama ɗin yanzu da na ɗan samu ɗin, wato ma'adudat ɗin da bai taka kara ya karya ba, ai ban yi tunanin shi ba gashi ya zo.
Mm. Na'am.
So don haka gaban ma ban san, ba ni da wani zaɓi da zan ban san me zan zama ba gaskiya, a haka nake har gobe.
Me za ta zo ba? Tabbas. Na'am.
Wannan shine.
Na'am. To Malam Gazali, wata shawara za ka ba wa ƙananan 'yan jarida masu tasowa wajen ganin sun tsaya sun jajirce sun yi aikin yadda ya kamata?
Abu shawarar ɗaya ce zuwa biyu.
Mm.
Na farko, dama wannan yana ci min tuwo a ƙwarya.
Na'am.
Kusan ɗan jarida ya cire, me zan ce, maitar son kuɗi a ransa.
Na'am.
In dai ɗan jarida zai sa maitar son kuɗi a ransa, ba zai iya aiki ba, ba zai kuma ƙware ba.
Mm. Tabbas.
'Yan jaridu kusan a wannan lokacin, ku yi haƙuri, duka mun daɗe a harkar, dukkanmu mun san harkar.
Mm.
Yawanci a yanzu harkar kusan a iya cewa ta zama rahoto in ba na kuɗi ba ne ba na son in je in ɗauka.
Tabbas.
In na san ba zan samu wani abu ba, ko da rahoton ya cancanta zai amfani al'umma, ba zan je in ɗauka ba, sai in bar shi.
Mm. Ba za a je a yi.
So wannan abun yana taka gagarumar rawa wajen daƙile aikin jarida.
Tabbas.
'Yan jaridu su rage kuɗi, abin so ne, amma kar ka ce don kuɗin sai don kuɗi za ka yi aikin jarida.
Mm.
So wannan mu cire wannan.
Tabbas.
Sannan abu na biyu shine mu daure mu tsaya mu iya aikin. Duk inda muka tsinci kanmu, mu iya aikin.
Mm.
Ka iya aikin shine abu na farko. In ka iya aikin, to koma menene za ka iya zama.
Mm.
Eh, duk abin da za mu yi, mu daure mu bi ƙa'idojin aikin yadda ya tanaza. So in muka bi ƙa'idojin aikin yadda ya tanaza muka iya aikin, Ko ma menene inda rabonka, saboda shi abu ne wanda Allah ne yake rubuta. Duk abin da ka zama, Allah ne ya rubuta. So in dai muka riƙe wannan abu biyun, mu cire son masifar son kuɗi. Ina nanata kalmar nan, masifar son kuɗi.
Tabbas.
A ban ce kawai son kuɗi ba, a'a, masifar son kuɗi. Son kuɗi, kowa yana son kuɗi, amma masifar son kuɗi mu rage wannan a aikin jarida.
Tabbas. Tabbas. Mm.
Sannan kuma mu tsaya mu iya aikin. In dai ƙananan 'yan jaridu irina za mu tsaya mu ɗauki waɗannan abubuwa biyun, wallahi za mu iya kaiwa inda ba ma tunani. So wannan shine ni shawarata ga sauran 'yan jaridu. Kuma kamar yadda muka yi koyi daga manyanmu irin su Zulyadaini Sidi Mustapha Ƙarayen, su Mas'ud Mato Garo, su Shehu Hussaini Ahmad Getso, daga nan irin su kakannin kakannin namu su Baba Halilu Ahmad Getso.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
In mun kula za mu ga cewar iya aikin suka tsaya suka yi.
Tabbas.
Sun tsaya sun koyi aikin sun iya, wanda kuma har ya kai su ga su ka zama abin da suka zama a yanzu.
Mm.
To gaskiya mu tsaya mu yi irin wannan ɗin, kuma kada mu sa masifar son kuɗi ɗin a rai kamar da nake jaddadawa. Wannan shine a taƙaice shawarar da zan bawa ire-iren mu ƙananan 'yan jarida waɗanda da ma waɗanda suke a ƙarƙashin namu da kika tambaya ɗin da suke a ƙasa suke tasowa.
Na'am. Na'am.
Mu tsaya mu riƙe aikin da gaskiya da riƙon amana, sai mu ci gaba fiye da yadda ba ma zato.
Na'am. Na'am. To Malam Gazali, menene saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe, babu abin da zan ce sai dai in yi godiya ga wannan kamfani na jarida ko kuma wannan gidan talabijin na Matashiya da ya gayyace ni domin tattaunawa da ni wannan.
Na'am.
Ina godiya ƙwarai da gaske bisa wannan karramawa da aka yi min.
Na'am.
Kuma ina ƙara kira ga mu 'yan jaridu gaba ɗaya.
Na'am.
Duk abin da za mu yi a aikin nan, mu tsaya akan gaskiya da riƙon amana.
Mm.
Mu tabbatar cewar Allah zai tambaye mu akan duk abin da muka yi. Kada mu zama masu son mu musguna wa wani, walau mun samu wata dama ta gabatar da shirye-shirye mu musguna wani.
Mm.
Duk furucin da muka yi Allah zai tambaye mu, za mu mai da raddi a ranar alkiyama, za a tambaye mu.
Na'am. Na'am.
Domin dukkaninmu masu kiwo ne kamar yadda Annabi ya faɗa, kuma dukkaninmu an ba mu kiwo kuma za a tambaye mu akan ababen kiwon tamu. To hatta aikin jaridar da muke yi amana ce da Allah ya ba mu. In muka bi da shi ta ɓangaren da bai dace ba, so Allah zai tambaye mu, kuma aikin na jarida zai zama mana sila na shiga wuta, wa iyaz billah, muna neman tsari akan hakan.
Tabbas. Mm.
Idan kuma muka tsaya muka yi abin da ya kamata akan aikin jaridar, aikin jarida sai i zamana sila na shigar aljannan mu.
Na'am.
Kamar yadda malam wane zai zo yi wa'azi, ya karanto ayoyi da hadisi su ƙari al'umma, ya ɗaukaka addinin Musulunci, ya samu shiga aljanna ta wannan.
Mm. Tabbas. Na'am. Mm.
So mu ma muna da wannan damar in muka yi amfani da aikin jaridar wajen yin abin da ya kamata na taimakawa addininmu da al'ummarmu da kuma shi kanshi tsarin aikin da amanar da kuma aka ɗora mana.
Mm.
So za mu iya samun aljanna ta wannan.
Na'am.
Kuma a ƙarshe abin da nake cewa, dama ni kusan aikin jarida ina yin sa a matsayin ko da yaushe ina addu'ar ya zama min sila na shiga aljanna.
Na'am.
Bana damuwa da cewa lallai sai ni kuɗi da aikin jarida.
Mm.
Ban sa wannan ba, amma dai kullum ina ƙoƙari ina roƙon Allah ya zama min aikin jarida ya zama shine silar shiga ta aljanna. Kullum ni akan haka nake.
Allah ya yarda.
Wannan shine saƙona na ƙarshe.
Na'am. To Malam Gazali, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi ya kuma yi jagoranci a rayuwa.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
Sakamakon yanayin lokaci, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To masu sauraro, muna godiya.
Masu kallo.
Masu to sabo da yi wai an ce gawa da gatsi ne.
A saba ko.
Masu kallo muna godiya ƙwarai da gaske. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kuma za a ci gaba da kallon wannan tasha ta Matashiya TV da ke nan jihar Kano, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka ta. Kuma masu sauraro ku ci gaba da kallon wannan tasha. Allah ya ƙara yi mana jagoranci gaba ɗaya. Na gode. Wassalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya sosai, Allah ya mai da kai gida lafiya. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin 'yar cikin gida na wannan rana, inda muka kasance da Gazali Jibrin Mai Mashi Bebeji, wanda aka fi sani da Abu Ammar na gidan rediyo Aminci. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV, Abubakar Murtala